Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen da siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi shi, to zai yi farin ciki mai yawan gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, samun ciniki, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko kamfanoninsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi ko inda yake sayar da mashina, to ka yi amfani da wannan sirri za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun jama'a, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa restaurant ɗinta siyayya ko shagunanta na tireda ko supermarket ɗinta ko gidajen mayinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko shagunanki na tireda ko restaurant ɗinki, to ki amfani da wannan sirri za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci da take so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri. Wannan sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki, sirri ne na samun jama'a mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi.
Ko mace 'yar kasuwa ne take so za ta yi amfani da shi. To da farko ko mace ko namiji mutum zai samo farar takarda, sai ya samo tawada, sai ya samo itace na lalle. Idan mutum ya samo su, to kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ku ga tsakiyar hatimin nan an sa rijal, an sa annisa. To haka kowa kamar dai yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka kai ma za ka rubuta, kamar yadda kika ga an rubuta haka za ki rubuta. To bayan an rubuta wannan takardar za a naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwala sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko Fatiha iza waƙa, na raka'a ta biyu Fatiha iza waƙa. Bayan mutum ya yi sallama mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi alladhi yuridu fa jama'anahum jam'a. Da niyyar Allah kaman buɗin da jama'a kwastomomi za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma kudu da arewa. To za a kalli gabar ayi 1000, arewa 1000, yamma 1000, kudu 1000. Ana yin sa ne kullum 4,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi guda biyar sai a yanka sai a yi sadaka. To za a yi farin cikin wa bisalam.